Wace manufa kuka rabu da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, a matsayin ka kai a karan kanka?
Ni mun rabu ne akan abubuwa da yawan gaske da suka taso masa na ci gaba, wanda ya ɗora ni akan, ya bani amana, na kuma riƙe wannan amana. Ina ma'ajin jam'iyya na ƙasa. Abubuwa sun taso da yawan gaske na wanda za su taimake shi, idan aka tunkare shi sai zille. Kuma ni ina da wata al'ada: idan aka ce ga abin da aka ce in yi, to akan sa nake. In aka ce ga abin da za a yi, to akan wani nake. Ba na kaucewa. A matsayin na ɗan adam, to ba na kaucewa. Ina iya ƙoƙari na akan tsaya kan wani abu. Yanzu kaga a wannan lokaci babu abin da ba shirin zai yi shi mu zauna da shugaban ƙasa kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai abubuwa da yawa wanda suka tattaso wanda in ban da ƙauna da so na marigayi President Muhammadu Buhari da abin ba zai ce ba. Amma Allah ya sa masa ƙaunar Rabi'u Musa Kwankwaso a zuciyarsa. Ya yi ƙoƙarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance a cikin na gaba-gaba a kan sha'anin mulkin Najeriya. Kuma duk lokacin da aka tunkaro shi a kan zai ba wannan ba misali. Ina zaune a ofis, BD Lawal, sakataren gwamnatin tarayya a wani lokaci. Wakilin ya kirawo ni, ya ce min da ke ba zai magana da na karɓa da kai sun duniya Mr. Muhammadu Buhari, Allah ya saka. Ya ce ga sako nan na turo sakatariya a jiya wajen. Sai na fashe da sai a mun gode ma. Sai ce sai shi ma fashe da ya ce ba kuɗi ba ne, ka dai jira shi. Mutum ba Allah ya kawo shi, ya zo ya sami ka zauna, ya riƙa off. Muka zauna muka magana da shi, ya ce President Muhammadu Buhari ne ya turo ni akan cewa in zo in sanar da kai, ka gaya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cewa yana son su da ya yi anchor ɗin Arewa, wato ya zamanto shi ne zai jagoranci Arewa a duk al'amuran da a yi siyasa. Za a nema masa members ɗinsu guda huɗu su zama su biyar, amma shi ne ya shugabanta. Wani shi saƙon da ya ce zan gaya maka, idan ka amince to kawai koma ga masa cewa ka amince, ya san za ka sanar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya san da wani ke tsakanin. Na ce na amince, amma na ce kuma za ka taɓa sai mun je mun same shi. Ya ɗauki waya ya kira wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce na gida. Aka tafi da ni da BD Lawal. Je muka same shi a gida, muka zauna muka magana da shi. Muka ya ba na ce masa saƙo ne president ya turo, amma na ga gara mu zo da shi ka gan shi ya gaya maka. BD Lawal ya gaya masa ce saƙo ne daga wajen president cewa za ka yi anchoring ɗin Arewa, Bola Ahmed Tinubu zai yi anchoring ɗin kudu. Ka fahimci wannan? Wato ma'ana Bola Ahmed Tinubu zai riƙa magana akan kudu, shi kuma zai riƙa magana akan arewa. Da haka shi sai ya ce zan sanar da kai, kuma akwai members sun da za a samu huɗu shi na san cewa nan arewa san akwai wani lokaci akwai Akume wannan suka je na zo na yanki, akwai Wamakko a ciki, akwai Goje a ciki, na ɗayan shi ne na kwanta haka can yankin. Rabi'u Musa sai ce to, ce BD ya ce masa amma yanzu zai tafi Paris, idan ya dawo zai kira ku, za ku zauna ku tattauna, kuma za a yi zai yi inauguration ɗin. Shi kenan ya fita, na je na raka shi ya tafi. Na dawo domin in zo mu sallama da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina zama sai ce mun maji duba amma mutane wancan banza ne da sun ga dama da ƙarfi ne na mu da ƙarfi. Ni kuma na gaya masa ce ba ƙarfi ka fara, Allah ne ya kawo maka dama, wannan ticket ne aka ba Allah ya kawo ya ba Ko ka zama, za ka iya zama mataimakin shugaban ƙasa, tunda da 2023 za a yi zo ne in wannan presidency zai koma. Don haka automatically kaga kai ne za ka yi mataimaki, kuma in ka shiga ka zama mataimaki na shugaban ƙasa, shi kenan mun shiga cikin system, ka shiga system. Ya ce ka da su sun ga na fara ƙarfi. Ya ce wani ƙarfi za ka ke da shi? Ƙarfi kake da shi. Na ce shi Ubangiji idan zai maka ne ishara ke, zai iya gangarwa da kai ta wannan kwarin, ya hauro da kai ta wancan tudun, shiga da kai ta wancan lungu, sai ga ganka inda haka ne. Na ce wannan ticket ne Allah ya mana na shiga cikin tsarin shugabancin ƙasar Najeriya. Da haka ya ce da ya ce kawai da gana ya wuce wannan daga tun daga lokacin ya shiga kiyaye, ya kira wa 'yan Kogi, ya kira 'yan Nasarawa, ya kira wa can, yana ta raba jan guda ya rage. To kaga wato ma'ana yana ganin eh wannan abin da aka masa kamar ɗin da gaske yana ganin an ga ya fara ƙarfi ne, wanda ko ba haka ba. Na ko ba shi misali, na ce Obasanjo ya zama shugaban ƙasa ba da ƙarfinsa. Na ce Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa Musa, ya zama shugaban ƙasa ba da hikimarsa, da ƙarfinsa. Jonathan ya zama shugaban ƙasa ba da ƙarfinsa. Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa ba da ƙarfinsa ya zama. Ka gani, in maganar ba magana ce ta kuɗi ba, idan magana ce ta kuɗi, yau shekara nawa kenan Atiku ke neman shugabancin ƙasar da kuɗi, abin ya gagara. Da haka ba magana ce ta kuɗi, magana ce ta lokaci. To da yau magana da nake maka, da Allah ya kaddara kuma ba da Allah ya sa da ko na Kashim Shettima vice president ne ba, da na kuma sai vice president a tsarin da Buhari ya ɗauka. Aka san ba samun wannan. Aka zo dan ka gane ka san wannan shi ne tsarin. Sanda da aka zo da Buhari ya dawo, ya zo sai zai kaddamar da kwamitin, saboda karya kwamiti, karyawar da Kwankwaso ya yi na janyewa, shi ne Buhari ya kaddamar da kwamitin reconciliation na APC, sai ya sa Bola Ahmed Tinubu shi kadai, ba members, shi kadai ya sanar cewa ya kafa kwamiti na reconciliation, ya kafa reconciliation committee na APC na ƙasa, sai announce din Bola Ahmed Tinubu shi kadai, ba members. To da kuma matsala da su bin zai sanar, zai kaɗa ya kaddamar da Asiwaju. Asiwaju bayan an kaddamar da shi, first meeting ɗinsa shine da mu shugabannin jam'iyyar ƙasa. Ya zo office ɗin da aka zauna da mu, ya yi muke maganganu. Wasu colleagues ina suna ta maganganu akan ba a ba mu mukamai ba da saboda sauransu. Da aka zo kaina, sai na canza cin, na ce ni ba wani mukami ne don magana da ke gabana shi ne rashin adalcin da aka gwamnati da aka kafa ta APC gudunmuwa ce ta Kano. Mun muka ba da wajen almost 1.9 million aka samar da gwamnatin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Rabiu Musa Kwankwaso. Mana adalci wanda ya kamata a ce wasu abubuwa da za a yi a fara to him matsayin sa wanda ya jagoranci tafiyar aka za su kai wannan nasara a ba shi ana wasu abubuwa, amma yanzu ba a wani hulɗa da shi sosai wanda yadda ya kamata. Muka yi maganganu, na ce to ni ba magana matsayi kuma na Allah ne. Bayan mun gama da nutshell, saboda lokaci, bayan mun gama sai Asiwaju ya zo inda nake da ke sai sun ci da neman na ƙarfe 9 gidansa. Ƙarfe 9 na je gidansa, muka zauna da shi tun ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 3 na dare. Na shi tun abubuwan da shafi jam'iyyar shugaban ƙasa. Ni da shi, da shi sai da shi sai da ni sai shi sai Allah. Sai ce mutum ga wata matsala da yake ita wannan kwamitin da yake da aka sa shi yake so ya fara samun ya solve wannan problem, shi ne na rashin jituwa tsakaninsa da Rabiu Musa Kwankwaso.
Yau ya fi shekara 2 yana ta bibiyarsa, yana so su shirya, ya ƙi. Idan ya ta waya ya kira shi, baya ɗauka. Idan ya sa wani ya kira shi, idan wannan ya ce masa ga Asiwaju, sai ka shiga. Sai na ce masa, to ba ku Allah ya gobe zan je in same shi, za ka kawo ƙarshen wannan. Allah ya yarda da ya amsa niyyata. Washe gari na kira Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, je same shi a gida da rana, muka yi magana da shi. Ya ce a ba zai yi ba. Na ce wallahi zai yi. Ce abin da za ka yi a matsayin ka na shugaba, a matsayin ka duka wanda kake neman ka shugabanci ƙasar nan, shi ma a matsayinsa na shugaba inda yake, shi yake neman ka, ba kai kake neman sa. Ai sai ka saurare shi, sai ya zo ka ji, ka saurare shi, sai ka ji me ya zo, kai kuma ka aje abin da ke zuciyar. Amma kana tunanin ko zai zo ne ji wani abu daga cikin tsare-tsaren ko, to ka ajiye a cikin zuciyar, kar ka ga masa, amma kai ka saurare shi, shi ne ma akan zai. Har na fita lokacin ban sallah ba, ina da wani lokacin na je na sallah, dan abin da ina idan da sallah sai na ga Liti ina nan da ransa wani wajen shi na sai ce min ka zo ogana kira. Sai ce to dan dawo. Sai ce min za ka iya kawo shi ƙarfe 10 yau na dare? Ce Allah. Ƙarfe 9:30 ina gidan su. Ina shiga gidansa, na je na same shi da su ministoci da su gwamnoni, cikin minista ma na Kano, Lieutenant Dambazau, minista na interior lokacin. Na same su muka gaisa. Yana gani na sai tashi. Ya Treasurer, I've been expecting you since morning. Ya ce, I know you shouldn't expect me in the morning. I left in the morning. Sai ya ce, oh, okay, you're right. Ya ce, what's the position? Ya ce, if you're ready, he's waiting for us. Ya ce, you mean he's waiting for us? Ya ce, yes. Ya ce, mu tafi.
Ya ba.
Saboda ruɗewa ma, ya ce kawai na zo. Da ya fito kan da hula da ya cikin babbar rigarsa, ba babbar riga. Sai ya ce mu je mu tafi a motar ta. Tana ina? Na ce tana waje. Sai ya ce mu tafi. Sai ya ce a ne ne sai. Ya ce a bari da ɗaukar ka cikin common mota ta ran biyu. Ya ce, let's go with your security personnel. Muka shiga mota da gani sai shi, sai Allah, sai security sa. Kamar yadda mutum gidan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun kusa na kirawo Liti, na ce masa ga ya gaya wa oga ga nan. Muna shiga gidan, ana buɗe gate. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana jin an buɗe gate, ya fito. Daga fitowar su suka sauko kuma sai aka zo aka rubuta juna. Aka yi dariya, sannan aka shiga. Da muka shiga cikin ɗan ofis ɗinsa, na shiga, suka ce mu zauna, na ce a, na ce such as na fito na ba su sun fi awa 2. Sai kuma gashi an fito ana dariya, ana murmushi, ana fito da wasu abubuwa. To, ko ba komai na samu ladan. Kuma niyyata shi ne a matsayin Rabi'u Musa Kwankwaso shugabana, ina nema masa alheri. Don kasantuwarsa ci gaban Kano ne da ci gaban. Suka gama, ya tafi, muka tafi. Daga nan muka tashi muka je gidan Yari, ni da Asiwaju. Nan muka je gidan Senate President lokacin da Bukola Saraki, muka ci gida. Shi ma ban bar gidansa ba sai bi da wani tun muka tantance saboda daga ni sai shi sai Allah. Ka ji wannan da aka yi. Sannan za ka ga Badaru ya zo, akwai wani abu da aka yi na Badaru ya ɗauki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya kai shi wajen president. To ni aka shirya ni je da Badaru je da shi. Sai ce ina saboda ni ina cewa kar ya bar APC, amma akwai mazuga. Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna na yanzu, Buba Galadima, suna daga cikin wanda suka riƙa ziga shi na kan akan ya bar APC. Idan na shiga gidan ba a wannan lokacin, abin da ake gaya shi ne sai ka ji sun ce zero party da su Dugwal, zero party, zero party. Sai ya fashe da ya ce ba shi da kai ake da wancan ne kusan ce APC,